الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin wannan littafi na al'adabul mufrad na al-Imam al-Bukhari. Insha Allah za mu tashi babi na 432. Babi na 432. Hadisi sannan nawa za a ci? To, ga mu ce hadisi na 955. Hadisi na 955. Domin akwai ɗan hikimomin da ya yi shi malami. Hadisi na 955. Amma in mun faro daga shi babin, yana cewa babu tahrikin ra'asi, girgiza kai, tahrikin ra'as, girgiza kai, wa addi shafataini, da cizon leɓe, shafa, inda ta'ajjub, lokacin da mutum yake mamakin wani al'amari, ya girgiza kansa alamar mamaki, ko kuma ya ciji leɓensa, shi ma alamar mamaki. To, abin da ke ƙarƙashin hadisin da ke ƙarƙashin wannan babin shine ya ce asnada tahtahu hadith Abi Dharr. Ƙarƙashin wannan babin ya dangana hadisin Abu Dharr al'ati, wanda zai zo ba'adal babaini, bayan babi biyu. Wato kenan in an ce hadisi wanda zai zo bayan babi biyu shine hadisi na 957, wanda yake shi ne ya zo da shi a nan ƙarƙashin wannan babin, kuma ya zo da shi a can inda za mu kai gare shi. Kila an gane me yake nufi ko? To, hadisi ɗaya ne ya amfani da shi wurare guda biyu. Ina gani maimakon mu zo da shi ne mu yi haƙuri, insha Allah za mu kai gare shi a yau. Sai mu karanta shi, zai biya buƙatar nan da can. Da sai mu je ga babi na gaba. Babi na 433. 433 yake cewa babu darbin rajul yadahu ala fakhizihi. Wato yadda mutum zai daki cinyarsa inda ta'ajjub, a wajen mamaki, in yi mamakin wani abu sai ya daki cinyarsa. Au shay, ko wani abu. An gane babin ko? Idan mutum ya yi mamaki sai ya daki cinyarsa. To shi ke da hadisi na 955 wanda muka ambata. Shi kuma an karɓo shi daga Ali radiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tarakahu wa Fatima bintan Nabi sallallahu alaihi wasallama. Tarakahu, wato ya same shi, tarakahu yani atahu laylan, ya same shi da dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu Sayyidina Ali da dare a gidansa, shi da matarsa Fatima. Faqala lahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Sayyidina Ali, ala tusalluna, ba za ku tashi ku yi sallah ba, wato sallar dare, qiyamul layl. Wato yana kwadaitar da su tashi su yi qiyamul layl. Ya zo a cikin Ad-Dalil, juz'i na 3, shafi na 651, bi tasarruf. Qala Ibn Jarir laula ma alima an-nabi sallallahu alaihi wasallam.
Ba dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san min izami fadli salati fil laili, girman falalar sallar dare, ba dan sanin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa girman falalar sallar dare, wato qiyamul layl, ma kana yaf'alu hadha, Annabi sallallahu alaihi wasallama da ba zai yi haka ba. Ai an fahimci abin yadda yake ko? Ya sami sai na Ali da matarsa yarsa, ya ce su ta da dare, ya ce su tashi su yi sallar dare, su yi qiyamul layl. So ba don Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san girma da darajar wannan sallar ta dare ba, to ma kana yaf'alu hadha, da bai aikata wannan ba ma'abnatihi, tare da yarsa, wabni ammihi, da ɗan amminsa, yarsa da ɗan amminsa, shine Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Fi waqatin, a cikin wani lokaci, ja'alahu Allah, wanda Allah ya sanya wannan lokacin, li khalqihi, ga halittarsa. Allah ya sanya wannan lokacin ga halittarsa sakanan, domin ya zama wajen natsawa, wajen hutu. Kila ana fahimta ko? To a irin wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya same su, ya ce musu ba za ku tashi ku yi sallar dare ba? Lakinnahu ikhtara lahuma tilka al-fadila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaba musu wannan falala ala da'atu sukun, akan wannan hutu da wannan sukuni, wannan yanayi wanda suke na kwanciya, na natsuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zaba musu wancan su tashi su yi sallah. Ana fahimta ai ko? Amma sakata amma ajaba bihi Ali radiyallahu anhu. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shiru daga ansar da Sayyidina Ali ya bashi lokacin da ya ce masa ala tusalluna, ba za ku tashi ku yi sallah ba? Ga ansar. Fa qultu, Sayyidina Ali ya ce sai na ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, innama anfusuna indallah. Ai rayukanmu duka, inji Sayyidina Ali, ai rayukanmu duka suna gun Allah, suna hannun Allah. Fa iza sha'a, idan Allah ya so ya ga dama, an yab'athana, ya tada mu mu yi sallar dare, ba'athana, sai tada mu yi sallar dare. Ka gani? Yawa ya zo da nashi dalili ko? Kaga can ka koma waccan Zumar ko? Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha ko? Wallati lam tamut fi manamiha ko? Fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma, ila ajalin musamma. Zumar. Shikenan. Da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan maganan, ai in Allah ya ga dama ya tashe mu, zai tashe mu yi sallar dare, ya Rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai bai ce komai ba, abin da aka yi nuni da shi. Fansarafa annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya juya. Walan yurji ilayya shay'an, bai bani ansa ba. Domin shi sai na Ali shi ke ba da labari ai. Shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya juya ya tafi abinsa. Kun san gidan sai na Ali da gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ga gida ga gida ne ai, ba nisa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya, walan yurji ilayya shay, bai bani ansa, bai ce komai ba. To fihi, a cikin wannan, anna sukuta yakuna jawaban, ai sau da yawa shiru yakan zama mai ansa, shiru ma ansa ne. To abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama wato yayi musu kenan. Yace summa sami'tu, inji sai na Ali, sannan sai na ji wa huwa mudbirun, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ba da baya, lokacin da yake juyawa yake komawa, sai na ji shi yadribu fakhizahu, yana dukan cinyarsa sallallahu alaihi wasallama, wanda yake shine shahidul babi ai ko? Shine shahidul babi, yana dukan cinyarsa, ya ƙulu, yana cewa wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Yana gaya sai na Ali, shi kai mutum ya cika jayayya, maimakon kawai ka karɓa ka tashi kuyi, sai kawai ka kawo wani dalili. Ana fahimta ai ko? Sana ya zo a cikin Fathul Bari, juz'i na 13, shafi na 314, 315, bi tasarruf Alkaramani ya ce aljidalu a nan shine al-khusum, al-khisam, husuma, jayayya. To ita jayayya da aka yi magana wa kana al-insanu aksara shay'in jadala, wannan jayayya din, wannan khisam. To daga ciki akwai mummuna jayayya, mummuna maras kyau. Akwai jayayya hasan, kyakkyawa. Akwai jayayya ahsan, mafi kyau. Kala uku. Fama kana lil fara'idi, in ya kasance akan farillai ne, tashi kai kaza wanda ke farilla ne, wannan jayayya tana da kyau, lallai ne tashi kai, ba daga kafa. Ana fahimta? Fa huwa ahsan. Wa ma kana lil mustahabbat, in kuma akan mustahabbi ne, tashi kai, kaman irin na Sayyidina Ali, ai kaga mustahabbi ne, tashi kai sallar dare, sallar dare an so a yi. Ana fahimta? To fa huwa hasan, wannan abu ne mai kyau. Wa ma kana li ghairi zalika, in kuma ba akan farilla ba, ba akan kyakkyawa ba, hasan, to fa huwa kabihun, wannan jayayya ba ta da kyau, wato mummuna ce. To kenan yu'khadhu minhu, ana iya fahimta a wannan, anna aliyan, cewa sai na Ali taraka fi'ilal aula, ya bar abin da yafi tashi yi sallah kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi yayi, ya bar abin da yafi, ya zo da nasa dalilin, kuma dalilin sa karɓaɓɓe ne, haka din ne yadda ya zo da shi yawwa, amma ba shi yafi ba, ya bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurce shi, shi yafi. Wa min thumma tala annabi sallallahu alaihi wasallam al-aya, anan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya, walan yulzimuhu ma'a zalika bil qiyam ila salat. Har da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai lizimta masa, ya tilasta cewa lallai ku tashi ku yi sallah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Walau kana imtasala, da shi sai na Ali ya bi, wa qama, ya tashi yayi sallar, da kana aula, da yafi. To kuma ana iya fahimta annal insan tubi'a ala difa'i an nafsihi bil qawli wal fi'l. Mutum an halicce shi a ɗabi'arsa yakan yi ƙoƙarin kare kansa, ko dai da magana ko da aiki, kamar yadda shi sai na Ali ya yi ƙoƙarin kare kansa. Ya Rasulullah, a rayukan mu duka suna hannun Allah, idan ya ga dama ya so mu yi sallah sai ya tada mu nan gaba, wato in an jima sai mu yi sallah. Ƙwarai da gaske. Wa annahu yanbaghi lahu an yujahida nafsahu, ya kamata mutum wato yayi mujahada, yayi ƙoƙari an yaqbala nasihata, ya karɓi nasiha. Alaysa kazalika? Walau kanat fi ghairi wajibin, ko da ba wajibi ba ne. Idan mutum ya ce ma ai yana da kyau kai kaza, kuma kaga eh yana da kyau, to ko da ba wajibi ba ne, karɓi nasihar kai, lada ce zaka amfana. Yau mutum zai ga abin can sakamakon sa ranar lahira. Wa Allah yadfa'a illa bi tariqin maut, kuma in zai kare kansa zai ki, to bi hanya wadda ta dace, min gairi ifradin wala tafridi, kai ya tsananta, kai ya faifaye, cewa ba zai yi ba, ko kuma ba zai ce ba zai yi ba, sai ya kawo dalili ko da bai kai ƙarfin dalilin da aka gaya masa ba, ta hanya mai kyau. To shine a Sheikh Abu Muhammad ibn Abi Jamra yake cewa a cikin wannan hadisin akwai fa'idoji waɗanda aka shar'anta. Masalan akwai at-tazkir lil gafi, idan haka mutum ya raukana daga abin da ya kamata ya yi, faɗakar da shi, khususan alqaribi was sahib, idan mutumin nan makusancinka ne, yau wakila miji da mata, ya kamata ka yi kaza. Sau da yawa ai iyalanmu sukan faɗakar da muka tashi kai alwala, ba haka ba? Yau ka tashi kai alwala, lokacin sallah saura minti kaza fa, ba ta so ka rasa raka'a farko, ƙwarai da gaske. Alqarib was sahib, ko kuma aboki sahib, yana da kyau kai kaza, kaga wannan kaɗin nan ya dace ya shirbe ka bashi wani abu, ka aika masa wani abu misali. Sai ka karkace a ai da Allah kar ka nuna min wannan kaza, kafi ni sanin sa, ai dan uwana ne. A kai kawai tunda kafi ƙarfin abi, mutum ya fi ƙarfin wannan. لأن الغفلة من طبع الإنسان البشر.
Domin raukana, mutum ya ɗan manta da wani abu ko abin da ya kamata ya yi, ɗabi'a ce ta mutum. Haka Allah ya kayansa. Yau, to fa yanbaghi lil mar'i an yatafaqqada nafsahu, wato mutum ya bibi kansa irin wannan raukanan, ya rinka bibiya shi kansa, yana faɗakar da kansa, wa man yuhibbuhu, da wanda yake so, masoyinsa, bi tazkiril khairi, da tunatar da shi aikin alkhairi, wal auni alaihi, kuma ya taimake shi ga aikata shi. To kuma ya halatta mutum muhadathati shakhs nafsahu, mutum ya magana da kansa, yana magana shi shi kadai da kansa, ya halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya bar su, ai shi shi kadai yake magana ko? Yace me? Yace wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Shi shi kadai yake magana bayan ya juyo ya ƙyale su. So mutum yana yin magana kenan shi shi kadai in ta dauro. To shine. To na. To sannan kuma ya halatta mutum ya daki wani ɓangare na jikinsa, irin yana mamaki dan me kaza, me yasa ba a yi kaza ba, yana mamaki kamar me yasa ba su tashi ba suka yi sallah misali. Dan sallah alaihi wasallam ya daki gefen cinyarsa sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya zo a cikin al'umda juz'i na 7 shafi na 175, wato akwai wata manƙaba ta Sayyidina Ali, daraja a cikin wannan ta Sayyidina Ali. Me wannan darajar ta Sayyidina Ali? Haisu naqala ma fihi alaihi duna adna gana. Wato wannan hadisi in an lura wani abu ne akan Sayyidina Ali, wani nauyi ne akan Sayyidina Ali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tashi ku yi sallar dare, sai bai tashi ba, ya kawo wani dalilinsa wanda yake shi kansa ya gano cewa kamata ya yi mai ya tashi, yau ya tashi ya yi, sai bai yi ba. To wannan labarin Sayyidina Ali sai bai ɓoye shi ba. Ana fahimta ko? Sai zo ya bayyana cewa fa ga abin da ya faru tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da matarsa Fatima. Sai kenan ya kaddama maslahata nashril ilmi, sai na Ali ya gabatar da maslaha ta yada ilimi, domin yada ilimi ne. Domin kaga in ka bi hadisin abin da aka amfanu da shi ai yana da yawa yawa a ciki. Yawa wa tablighihi, da isar da ilimi, ala kitmanihi, bisa ɓoye ilimi ko da ya shafi mutum. Su bayyana ga gaskiyar yadda abubuwa suka. To shine sai na Ali ya yi. To sannan kuma Ibn Battal yake cewa ba zai yiwu ga shugaba, ko da ko shugaban gida ne, balle shugaba na addini ko na gaba ɗaya ko na wani ɓangare ko limami ko wani abu, an yi shaddida fin nawafi, ya tsananta cewa a tashi a yi nafila tilas, ko mai gida ne, a'a ya lallaba, domin da ana tsanantawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mai da ya tsananta musu, yau bai tsananta ba sallallahu alaihi wasallam. Da ya sai na Ali ya kawo dalilansa sai ya tafiyarsa, amma yana gani ba shi yafi ba. Yawwa. Haisu ana sallallahu alaihi wasallama bi qauli Sayyidina Ali, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gansu da dalilin da Sayyidina Ali ya bashi. Yawwa, ya gansu radiyallahu anhu Sayyidina Ali. Yace masa anfusuna biyadillah, rayukanmu suna hannun Allah ya Rasulullah. Yawwa, kaga lianna wannan kalam, hadha kalam kalamun sahih, magana ce ingantacciya. Yawa, wajen karɓar hanzali da abin nan wanda abin nan wanda ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓa. Walau kana fardan, da farilla ce, tashi ku tashi ku yi farilla kaza, duk wani dalili wanda zai kawo masa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai daga masa kafa ba. An fahimta ko? Ba zai daga masa kafa ba. Da sannan kuma ya nuna kenan anna nafsan na'im, ran mai bacci, ran mai bacci musakatun biyadillah, tana hannun Allah. Idan mutum ya yi bacci ransa na hannun Allah. Laisa kazalika? Yawwa. In Allah ya ga dama sai ya maido masa ransa lokacin da ya farka. In bai ga dama kuma shikenan. Ai daga bacci ya wuce, ai mun kwanta lafiya lau da shi.
Ko da muka tashi ya rasu. So Allah bai maido masa wannan rayuwar ba. Da shi yasa ake so idan mutum zai kwanta ya tabbata yana da alwala, saboda tsoron irin wannan. Sai ya zama ko da Allah zai karɓi ran mutum, karɓe shi da alwalarsa. To haka ma ƙila mutum ya sadu da iyalinsa sai ke jin nauyi yanzu yanzu ya tashi ya yi wanka. Ai kaga an umarce shi ma ya yi alwala. Alaysa kazalika? Tashi ya yi alwala. Sannan zai kwanta. Tunda ba yanzu yanzu zai yi bacci ba saboda waɗansu dalilai. Kila sai can kusa abin nan ya tashi ya yi wanka, ya yi sallah nafila, ya yi nufo masallaci. Ana fahimta ko? Ita wannan alwalar alwala ce mai nauyi marar nauyi. Alwalar mai janaba ko tana da nauyi, ba ta da nauyi. Shine suke kira ita wannan alwalar, shine malaman zaure suke kira tuntuɓen kashi ko? Tuntuɓen, kamar mutum ya tuntuɓe da kashi. Bai fasa ƙafa ba wannan tuntuɓen. Bai fasa ƙafa ba amma ya ɓata rai. To haka suka ba wannan alwalar suna. Me ma'anar wannan? Shine alwala ce wadda ba abin da zai ɓata ta sai wani jima'i. Ko da ko mutum zai yi wata ɗaya bai yi jima'i ba, duk wani kwana, duk wani bayan gida, duk wani fitsari, duk wani kaza ba zai ɓata wannan alwalar ba. Amma kuma ba ta komai. An gane abin da ke nufi? Yau ba ka iya komai da ita. Ba ka iya cewa bari in ɗauki kaza ko bari in yi nafila ko a'a, tana nan dai alwalar jima'i. To kuma ba abin da zai ɓata ta. Za a yi ta ba mutum ladar wannan alwalar har sai ya sake wani jima'i. Sannan ta ɓaci, sai kuma ya sake wata. An gane abin da suke nufi? Ba ta komai shine abin nan tuntuɓin kashin ke ba ta fasa kafa. Yawwa, amma kuma tasirinta. Alaikum salam tu. Sallah da ita? Ta yaya za a yi sallah mutum yana da janaba? Eh, shine nace ta yaya za a yi sallah da janaba? Alwala tana ɗauke janaba ne? A'a, to ai ba ita ake magana ba. Kila kai baka fahimta ba, akramaka Allah. Ana nufin alwala kawai. Mutum ya tashi yana so ya yi bacci. To kawai kar ya yi ya sa da iyalinsa kawai ya juya. A'a, yi ƙoƙari ya tashi ya yi alwala. Sannan sai ya kwanta. To wannan alwalar muke magana. Yawa, amma waccan alwalar ta wanka wannan komai na iya yi da ita. Ko malamai ma ko in mutum ya wankan janaba ai ko ma bai yi alwala ba yana iya komai. Domin ya ɗauki babban hadasi. Haka ne? Ita kuma alwala abin da ke ɗaukewa ƙaramin hadasi. Kana mu je ga hadisi na gaba ko? Hadisi na gaba shine hadisi na 956. An Abi Razin, haka ne ko? An Abi Razin, an karbo daga Abi Razin, an Abi Hurairata, shi kuma daga Abi Hurairata radiyallahu anhu, qala ya ce, ra'aituhu, ya ce na gan shi, wato kenan Abi Razin yake magana, ya ga Abu Hurairata yadribu jabhatahu biyadihi, yana dukan goshinsa da hannunsa, wa yaqulu, wato wanda shine shahidul bab ko? Yawwa, an tuna da babin aiko? Yana cewa ya ahlul iraqi, ya ku mutanen Iraqi, Abu Huraira, ya ku mutanen Iraqi, atas'umuna anni akdhibu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuna rai cewa wai ni a ƙarya nake wa manzo sallallahu alaihi wasallam? Ayakunu lakum mahna, yanzu zai zama abin farin ciki a wajen ku in gaya muku hadisai wanda yake shiryarwa ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi kaza shiryarwa ne, ya ce kar ayi kaza, wannan a ce abin da ya ce kar ayi bata ne, ya yi kaza hukunci ne na wani addini kaza, ya zama abin farin ciki gare ku, wa alayya ma'asam, ni kuma ya zama zunubi a kaina. Kuna gani haka zai yi? Ana fahimta ai ko? Ya zo a cikin Sahih Muslim hadisi na 2098.
Ala innakum, cewa ku, tuhaddithuna, kuna ba da labari, anni akzibu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wai ina ƙarya wa manzo sallallahu alaihi wasallam, litahtadu, domin ku ku shirya, wa adilla, ni kuma in bata. Domin wanda aka ce yayi annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya ya bata. Dama annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya masa ƙarya ya kama waje ya aljanna, a wuta, a wuta. Yau to kenan zan gaya muku ƙarya, in yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya domin ku ku shirya, ni kuma in bata. Yace ashhadu, ina mai shaida, la sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kulu, yana cewa, idan qata'a shisu ahadikum, idan madaukin takalmin ɗayan ku ya tsinke, madaukin takalmi wanda ake sa tsakanin yau hancin takalmi kenan ko, idan ya tsinke, fala yamshi fi na'alihi al-ukhra, kar ya tafiya akan takalminsa ɗaya, hatta yuslihahu, har sai ya gyara ɗayan. Tilas ya cire ɗayan ya riƙe a hannu, wato kenan ya riƙe su duka biyu a hannu, kar ya ce bari in tafi da ɗaya a haka ɗayan yana hannu wanda ya tsinke, a'a, sai dai ya cire ɗayan ya riƙe su gaba ɗaya, sai ya gyara ɗayan sannan ya sa su tare. Ana fahimta ko? Abin nan, a lafazin wani hadisin ka ganin cewa kai fala yamshi, haka ne ko? Kuma haka ne ko? Wala fala yamshi fi na'alihi al-ukhra hatta yuslihahu. So a wani lafazin fala yamshi akwai ya'i. Yawwa, fala yamshi maimakon fala yamshi akwai ya'i. To mu je ga babi na gaba. Babu iza daraba ar-rajulu fahiza akhihi, idan mutum ya daki cinyar ɗan uwansa wa lam yurid bihi su'an, ko ba yana nihin munana masa ba. Yawa. Hadisi na 957, wancan hadisin da muka yi magana ko? Eh, wanda aka ce an ambace shi. An Abil Aliya, an karɓo daga Abil Aliya Albara qala, ya ce marrabi Abdullahi ibn Samit. Abdullahi ibn Samit ya zo ya same ni. Fa alqaitu lahu kursiyan. Sai na aje masa kujera. Fajalasa, sai ya zauna. Marrabi ya zo ya same. Fajalasa, sai ya zauna. Fa qultu lahu, sai na ce masa, inna Ibn Ziyad, Ibn Ziyad, Ibn Ziyad shine shugaba a wannan lokacin. Shine hakimin wannan abin. Inna Ibn Ziyad, Ibn Ziyad, kad akhara salata, ya jinkirta sallah, wato ya ƙi yin sallah a cikin lokacinta, wato farkon lokacinta. Fama za ta amur, me kake umurta ta da shi? Me kake umurta ta in yi? Domin ni ina so in rinka sallah farkon lokaci. Ana fahimta? Fadaraba fakhizi, Sai da ki cinya ta darbatan ahsibuhu qala hatta athara fiha, yadda ki cinya ta, ya ce ina zaton ya ce har ta yi tasiri fiha akan cinyata, a cikin cinyata. Ana fahimta? Ai darbun rajul fakhiza akhihi, kamar yadda muka ambata ko, mutum ya daki cinya ɗan uwansa, wala yuridu bi zalika su'an, baya nufin muna nawa gare shi, kama huwa shahidul bab, shine shahidi na babi. Sun maƙala, bayan ya daki cinyarsa sai ya ce sa'altu khalili Abazar, wannan tambayar da kai min, ni ma na taɓa tambayar masoyina Abuzar, kama sa'alta ne, kamar yadda ka tambaye ni. Fadaraba fahizi, shi ma sai yadda ki cinyata. Ana fahimta ko? Kama darabtu fahizaka, kamar yadda na daki cinyarka. Faƙala, sai ce ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallama bi wudu, na zo annabi sallallahu alaihi wasallama bi wudu'in, da ruwan alwala, wudu ko da fataha ko wudu.
Ruwan alwala. Wudu shine alwala. Da damma wudu. Shine alwala. Wadu da fata shine ruwan alwala. Na zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ruwan alwala. Fa harraka ra'sahu, manzo sallallahu alaihi wasallama sai girgiza kansa. Wa adda ala shafataihi, sai ciji leɓensa sallallahu alaihi wasallama. Qultu, sai na ce masa, wato Abu Zar, sai na ce masa, bi abi anta wa ummi, mahaifina da mahaifiyata fansa ne gare ka ya Rasulallah. Azaituka, na cutar da kai ne? Ya tambaye shi. An fahimci abin ko? Mun sallallahu alaihi wasallam bayan ya zo masa da ruwan alwala, mun sallallahu alaihi wasallam sai girgiza kansa ya ciji leɓensa sallallahu alaihi wasallam. To sai yake gani kamar yayi laifi shi Abu Zar, kamar yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam laifi. Yace da mahaifina da mahaifiyata fansa ne gare ka ya Rasulullah, ko na cutar da kai? Ko akwai laifin da na yi? Qala la. Zai ce baka cutar da ni ba, wani laifi wanda kai. Walakin naka, sai dai cewa kai tudriku umara, za ka riski waɗansu sarakuna, waɗansu shugabanni, au a'imma, ko waɗansu shugabanni, yu'akhiruna salata liwaqtiha, za su rinka jinkirtar da sallah daga lokacinta. Ana fahimta? Yawwa. Amma a nan jinkirtar da sallah daga lokacinta ana nufin daga lokacinta, yani waqtuha al-mukhtar, lokacinta mukhtari, lokacinta na farko, sai su jata su jata sai lokacinta na ƙarshe. Ba wai su fitar da ita daga lokacinta duka ba, ta koma me? Ta koma qada'i, a'a babu. Yawa shine ce la an jami'i waqtiha, ba su fitar da ita ko su jinkirtar da ita daga lokacin sallar duka ba. Fa innal manqula, abin da aka ciro anil umara, daga sarakuna ko shugabanni, almutaqaddimina wal mutaakhirina, na farko da na baya na ƙarshe, innama huwa ta'khiruha an waqtiha al-mukhtar, jinkirtar da sallah daga lokacin ta muhtari, lokacinta na farko sai su kai ta mai lokacinta na ƙarshe daruri. Walam yu'akhirha ahadun minhum, ba a ruwaito wani ɗaya daga cikinsu ya jinkirtar da ita an jami'i waqtiha, daga dukan lokacinta. Yawa haka kurin ya mayar da ita qada'i, babu. Ana fahimta? Kamar yadda ya zo a cikin abin nan sharh na Annawawi, juz'i na 5 shafi na 147. Qultu, sai da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to idan wannan al'amarin ya kasance a haka, fa ma ta'murni, me yake umurta ta da shi? Ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yawwa, me kake umurta ta da shi? Kala ya ce, salli salata liwaqtiha, kai sallah a lokaci, a farkon lokacin ta, kai sallah a farkon lokacin ta. Fa in adrakta ma'ahum, idan ka riski sallar tare da su, wannan sallar da suka ja suka ja a ƙarshen lokacinta, to idan ka riske su za su yi. Yawwa. Fa in adrakta ma'ahum fasalli, sai kai sallah tare da su, ka sake wannan sallah. Ana fahimta? Kai sallah farkon lokaci kai kadai. Idan ka same su za su yi sallah, da kuma ka ƙara yin wannan sallah, don mu yi amfani da ƙari, ka ƙara yin wannan sallah tare da su, the same sallah. Wala taqul, karkace, wa fi riwayatin wala taqulanna, lalle karkace qad sallaita, ni na yi sallah, ba zan bi ku ba. Wala usalli, karkace ba zan yi sallah tare da ku, ni na riga na yi sallah. Kaga kenan fihi al-hirsu ala salati al-jama'ati awwal waqt. Na farko akwai kwaɗayin sallah farkon lokaci, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kai sallah farkon lokaci. Yawa. Wal hirsu ailan ala adam isarati fitina, kuma da kwaɗayin kar mutum ya ƙoƙarin ta da wata fitina. Ana fahimta? Yawa. Wa tarkil khilafi, kuma mutum ya nisanci mai saɓani.
Yau, kar mutum ya tada fitina ko kuma ya tada saɓani tsakanin mutane. Domin ya zo yana cewa ni ba zan bi shi, shugaba ne fa, sai ba zan bi shi ba, ni na yi sallah. Wato kenan akwai alamar tambaya ga addininsa ko sallarsa. Ana fahimta? Wato daga nan sai wani gani gani ya shiga. Daga nan sai ƙarfin iko ya zo. Sai kaza ya faru, a kama shi ko wani abu. Ana fahimta? Daga nan kila ya samu magoya baya. Eh, ai sarki sallah farkon lokaci shine kaza kaza kaza. Daga nan shikenan an samu saɓani. Samu saɓani. Al-Imam an-Nawawi yake cewa juz'i na 5 shafi na 148, wa fi anna al-imama, shugaba liman, idza akharaha an awwali waqtiha, idan liman ya jinkirtar da sallah daga farkon lokacinta, to yustahabbu lil ma'mum, an so ga mamu an yusalliha, ya sallace ta fi awwal waqt, farkon lokaci, kamar yadda muka ji, munfaridan, shi kadai. Summa yusalliha ma'al Imam, sannan ya zo ya sallaci wannan sallar tare da liman. Limamin da ya jinkirtar da sallah zuwa ƙarshen muhtari ko kuma zuwa darurin sallah. Ana fahimta ko? Fa yajma'u fadilatai, sai ya tara falala guda biyu. Na ɗaya falalar sallah farkon lokaci, awwal waqt, sannan falalar sallah cikin jama'a. Ya bi waɗannan, sannan kuma bai tada fitina. Ana fahimta? Abinda mutum ya kamata ya kenan. Domin ita tada fitina akan falalar jam'i wato ba daidai ba ne. Yawwa, kar amma in mutum yana so ya ja hankali, to yana iya iske shugaban ko limamin da shi da shi, sai ja hankalinsa, kuma kar ya zo ya ba da labari. Ana fahimta? Cewa jinkirtar da muke yi na sallah to fa ba daidai ba ne. Ko kuma ƙila algata malam ko shugaba alsabbe ne misali, ƙila ba ka lura cewa fa muna jinkirtar da sallah daga farkon lokacinta zuwa ƙarshen lokacinta, ƙila baka lura da wannan ba. Yana da kyau mu gyara. Kaga jan hankali ne, alaysa kazalika? Yawwa. Kira ko? Dima in ji Fulani ko? Sai hadisi na gaba. Alaikum salam wa. Na'am.
Misali yanzu notice can nesa, za ka samu azahar yanzu yana fitowa, yana farkon azahar 12, amma cikin lokuta da dama za ka samu ƙarfe 2
Ake sallah, eh.
To ƙarfe 2 nan ya faɗa a wannan sai a lokaci ko kuma?
Yanzu lokacin azahar yanzu ai 12 da
Ya ba Abuja nake magana. Ka duba.
Oh, can, eh, ina nufin ko can ma, domin ana magana yanzu da 30 da wani abu ne ai ko? Da shi da azahar. Yawa, eh. To ko can za ka samu ai bambancin arewa da nan ai minti
In kamar aka je notice can.
Minti 2, yauwa, wani wurin wuraren minti 2 ne yawa mafi yawa. Kano nan minti 2 ne, can kila ya kai kamar minti 3 ko yawa ko wani abu yau ahan. To ala kulli hali, so kaga duka duka ana maganan muhtarin azhar. Cikin muhtarin azhar baya fita sai lokacin da inuwar komai ya zama ninkinsa biyu, sannan zai fita. So kenan cikin muhtari suke ƙarfe 2. Amma in an gyara ya zama farko farko farko, to ya fi.
Ƙarfe 2 da za a ɗauke shi a
Cikin muhtari ne, ya cikin muhtari ne, yawwa. Amma ina nufin in an gyara ya dawo farko farko, kamar nan da ake ƙarfe 1 misali, yawwa. Ai kaga ƙarfe 1 ba shine farkon lokacin ba anan da muke yi, yawwa. Ƙarfe 1 da muke yi muna yi don maslahar yara masu abin nan, yau masu karatu. Eh, sai a ce ƙarfe 1, so ya ɗan yi wa kowa daidai kuma farkon lokaci. To shine insha Allah. To mu je ga hadisi na gaba ko? Hadisi na 958. Haka ne? Yawwa. To shi kuma hadisi an karɓo shi daga Abdullahi Ibn Umar. Abdullahi ɗan Umar radiyallahu anhu. Abdullahi ɗan Umar ya ce anna Umar ibn Khattab.
Umar dan Khattab radiyallahu anhu in talaka ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya tafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi rahadin min ashabi, a cikin wasu jama'a na sahabbansa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tafi a cikin waɗansu rahad. Yan ce rahad, jama'ar da ba su kai 10 ba, su ne rahadu. Yawa, to kenan ya tafi cikin wani gungu na sahabbansa wanda ba su kai 10 ba, ƙila tara abinda ya ƙasa. Na sun tafi ƙibala Ibn Sayyad, a wajen Ibn Sayyad. Ibn Sayyad wanne? Hatta waje duhu, har suka samu Ibn Sayyad yal'abu ma'al gilmani. Wato shi Ibn Sayyad, kila mu ɗan yi bayani game da shi, asalinsa ba Yahude ne, daga iyalin Yahudawa. To amma sai Allah ya bashi sifa ko sifofi irin na Dajjal. Ya gwada da gaske. Duk yawancin sifofin Dajjal ya haɗa su tare da yaro ne. Sannan kuma ƙarin gashi ƙuna da ake cewa, kuma yana abubuwa ɗan masu ban mamaki waɗanda ba sabon ba. Ana fahimta ko? Sannan kuma yana da ido ɗaya, idan suna dama wanda aka ce dai so dai abubuwan haka suka kasance. So Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya je wajensa tare da wannan jama'ar. Suka same shi yal'abu ma'al gilmani, yana wasa da yara, domin yaro ne shi ma. Fi utumi Bani Magala, a cikin utum na Bani Magala. Utum shine ganuwa, ganuwar Bani Magala. Bani Magala wani ɓangare ne na al'ansar, mutanen Madina. Ana fahimta aiko? Wa qad qaraba Ibn Sayyadin yawma idhin al-hulma. Kaji ko? Ibn Sayyad daidai wannan lokacin ya yi kusa da mafarki, ya yi kusa da balaga, amma bai balaga ba. Haka kenan yaro ne, ya yi kusa da balaga amma bai balaga ba. Walam yash'ur hatta daraba annabi sallallahu alaihi wasallam zaharahu bi yadihi. Ibn Sayyad yana wasa da yara, bai san da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa ba, har Annabi sallallahu alaihi wasallama yadda ki bayansa sallallahu alaihi wasallama bi yadihi, da hannunsa. Thumma qala, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce: "Atashhadu anni rasulullah? Ko za ka shaida cewa ni manzon Allah ne?" Ya ce masa. Ai mun faɗi waye Ibn Sayyad ko? Yawa, kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da musulunci ga Ibn Sayyad tare da yaro ne. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam kan gabatar da musulunci hatta ga yara. Fa nazara ilaihi faqala, sai Ibn Sayyad ya kalli manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce: "Ashhadu annaka rasulul ummiyina." Kaji wannan? Yace ni na shaida cewa kai manzo ne na ummiyawa. Yace masa, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam. Me yake nufi ummiyawa? Su ne Larabawa wanda ba su san karatu da rubutu ba ko? Ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba, ba su iya lissafi ba. Yawwa, kaga ummiyya kenan. Ana fahimta ai ko? Sannan sai ce me? Qala Ibn Sayyadin, haka ne ko? Sai Ibn Sayyad ya ce: "Fa tashhadu anni rasulullahi?" Sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ma za ka shaida cewa ni manzon Allah ne? Ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Farasahu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya matse shi, wato matsa mai dan tsanani, damma ba'dahu ila ba'd sallallahu alaihi wasallam. Ana fahimta? Malam ya ce a nan ya ce: qultu wa yajuzu an yakuna ma'ana rafadahu ai taraka su'alahu, da ya ce rafadahu can, wato sai ya bar su'alahu al-islam, sai ya bar tambayoyin da yake masa na musulunci, me kaza, me kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya daina wannan liya'sihi min hina izin, saboda ya yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi me? Ya yanke ƙauna da shi wannan yaron. A wannan lokacin dai ba zai musulunta ba. Ana fahimta? Summa shara'a fi su'alihi amma yara. Sannan sallallahu alaihi wasallama sai ci gaba da tambayarsa ga abubuwan da yake cewa yana gani, domin yana da aure yana ganin waɗansu abubuwa. Ila ana fahimta ko? Sun maƙala, sannan sai ya ce amantu billahi wa rasulihi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ni na imani da Allah, na imani da manzansa. Sun maƙala ibnu qala libnu sayyadin, sannan ya ce wa Ibnu Sayyad, ma za tara, me kake gani? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi. Faqala Ibnu Sayyad, Ibnu Sayyad ya ce ya'tini sadiqun wa kadhibun. Ce mai gaskiya yakan zo min, haka ma makaryaci yakan zo min. Ya zo a cikin Muslim, hadisi na 2925, ara arshan alal ma'i, nakan ga wani gado akan ruwa. Ibn Sayyad yake faɗa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake ya ce masa tara arsha iblis alal bahr, kenan kana ganin gadan iblis akan ruwa, inji manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce masa matara, to bayan wannan ko me yake gani? Qala ara sadiqina, ina ganin masu gaskiya, wa kadhiban aw sadiqaini, masu gaskiya biyu, wa kadhiban, da makaryaci ɗaya, aw kadhibaini, ko masu makaryata biyu, wa sadiqan, da mai gaskiya ɗaya. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a nan sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce lubisa alaihi, wato ya rikita, al'amuran sun rikita gare shi, wato bai san abin da yake faɗa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce lubisa alaihi, an rikitar da shi, an rikitar da shi. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam khullita alayka al'amr, kai tsaye ya ce an cakuɗa maka al'amari, baka san abin da yake faɗa ba, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni khabba'tu laka khabi'a, na ɓoye wani abu gare ka. Me shi? Qala huwa ad-dukhu, ya ce ka ɓoye hayaƙi ne a wajena. Ad-dukhu ma'anarsa ad-dukhan. Fa qala akhsa, ya ce kai mutane shiru, ƙarya kake, ba hayaƙi na ɓoye maka ba. Kun san mun faɗa yana da'awar cewa yana ganin abubuwa ko yana iya faɗan yau. Ibn Battal ya ce ikhsa ma'anarsa zajrul lil kalbi wa ibadul lahu, kuma yi wa kare ne tsawa, wa ibadul lahu, da nisantar da shi. Haza asul hazil kalima. Sannan Larabawa ista'amalaha fi kulli man qala aw fa'ala ma la yanbaghi lahu. Duk wanda ya faɗa ko ya aikata abin da bai kamata ya aikata ba, ko ya faɗi abin da bai kamata ya faɗa ba, da sai a ce masa ihsa, kai mana shiru. Ana fahimta ko? Yau wato ya faɗi abin da yake fusatar da Allah, sai a ce ihsa, yi shiru, mana shiru. Ana fahimta? Sai ne ce falam ta'ud qadaraka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai abubuwan da yake faɗa na ƙarya ne, kuma iyakarka shine qadar, ba za ka iya wuce iyakarka ba, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a cikin Umda, lasta bi nabiyin, kai ba annabi ba ne kamar yadda yake da'awa, ba annabi ba ne, walan tujawiza qadaraka, ba za ka iya wuce iyakar inda Allah ya iyakance ka. Wa inna ma anta kahinu, kai boka ne kawai. Walan tujawiza ya'ani qadaral kuhan, ba za ka iya wuce daraja ta bokaye ba. Kai boka ne, ba za ka iya wuce maganganun bokaye ba. Ana fahimta? Ana fahimta ko? Ala Umar, anan ne sai na Umar sai ya ce ya Rasulullah, ata'azanu li fihi an adriba unqahu? Yace kai min izini mana in sare kan wannan bokan, wannan makarecin, kawai kai min izini in kashe shi. Fakal Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, Ya ce masa, lokacin mu yayi ko? Ya ce masa in yaku huwa, idan shi ne yana abin da yake da'awa, in shi ne, domin yana da'awar shi ne mai Dajjal, to in shi ne, la tusallatu alaihi, ba kai aka sallata a kansa ba, ba kai za ka kashe shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya sai na Umar, wa in yaku huwa fala khaira laka fi qatlihi, ba alkhairi wajen kai ka kashe shi, ba alkhairi. Yuridu annahu kana sabaqa fi ilmi Allah, ya gabata a cikin ilimin Ubangiji subhanahu wata'ala, annahu ya kharuju, Dajjal zai fito, wa yaf'alu, ya aikata abin da zai aikata. Fa innahu la menene la yuqaddaruka ala qatli man sabaqa fi ilmihi annahu sayaji. Yawa, ba za a kaddarta ka, yake gaya sai na Umar, ba kai ne za a kaddarta kashe shi ba, cewa ka kashe shi akan wanda sabaka fi ilmihi, wato ya riga ya a cikin ilimin Ubangiji, annahu sai ji cewa zai zo, ila an yaf'alu ma yaf'alu, zai zo yayi abin da zai yi, sannan daga baya a kashe shi. Ko ba kai ne aka ce za a kashe shi. Ana fahimta ai ko? Wato ya gabata ilimin Ubangiji Dajjal zai zo yayi abin da zai yi, sannan a kashe shi. To saboda haka ba kai ne aka ce za a kashe shi ba, saboda haka kashe shi a wajen ka bai da amfani. Ya zo a gurguje ƙarshe. Ja at-ta'lil fi mawtin akhar anna qatlahu, kisan Dajjal zai kasance ala yadi Isa alayhi salam, ta hannun Isa alayhi salam. Yanzu da Isa wa yaqtulu Dajjal, Isa alayhi salam shi zai sauko ya kashe Dajjal da ƙarshe. So ba sai na Umar ne zai kashe shi ba, saboda haka ka kashe shi bai da amfani, ko ba kai aka sallada kashe shi ba. Yau saboda haka ƙyale shi kawai. To wannan Ibn Battal kenan. Ina ji akwai hadisin za mu ambata daga baya, shi ma na ina ji na wannan na Ubay ibn Ka'ab ɗin nan. Amma daga ƙarshe wannan me sunansa? Ibn Sayyad. Daga ƙarshe an ce ya musulunta. Eh, ƙwarai da gaske. Sannan kuma ‘ya'yansa sun musulunta, su ma musulunci su yayi kyau, an karɓo hatta hadisai daga gare su ƙwarai da gaske. Amma inda aka yi saɓani, shin ya musulunta tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ko daga baya ne? Shine aka yi saɓani. Ana gani daga baya ne ya musulunta, ba zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da kila Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, to amma bai faɗa ba. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan. Wannan muka kuskure, Allah ya fi mana. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi. Allah ka biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'o'inmu. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'o'inmu. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'o'inmu. Allah ka kawo mana zama lafiya a ƙasar nan. Kawo mana zama lafiya a ƙasar nan. Ya Allah, wannan masu kurari, masu barazana, Allah kai mana maganin su. Allah kai mana maganin su. Allahumma kfina anhum bima shi'ta. Allahumma kfina anhum bima shi'ta. Allahumma kfina anhum bima shi'ta. Ubangiji Allah, marasa lafiyan cikin mu Allah ka ba mu lafiya. Masu ita Allah ya ƙara musu. Marasa aikin cikin mu Allah ka ba su aikin yi nagari. Masu aikin yi Allah ka sanya albarka a cikin ayyukansu. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka yi musu rahma, Allah ka yi musu gafara, Allah ka yafe musu. Mu kuma tamu in ta zo, Allah ka ba mu cika da imani, ka ba mu cikawa da kalimar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.